Muna da labarin cewa ya taso daga Abuja ne, kuma da yake suna tafiya da motoci, suna tafiya da har da motoci masu sulke. Saboda haka sun daɗe ba su iso ba har aka gama muzahara. Sun so su samu ana yi, sai suka samu an gama. Don haka su da yake tafiyan da ana da motoci masu tafiya cikin dikin, sun yi awa 7 suna tafiya kafin su iso, sai zo ka samu an kare. Amma binka da dama suna da manufa, suna zuwa sai suka fara buɗe wuta. Dama sun yi abin shi. Waɗansu sun da motocin suka buɗe wuta a wajen tsakanin round about da muke cewa na Leventis har zuwa wajen Pizza, da wajen nan suka fara buɗe. To su kuma suka shiga gonar rake na cikin Kubanni. To ka tsakanin Kubanni ba gidaje, to suka daɗe a gonar rake. To galiban su suna ba ma galiban su cikin suna da farin kayan. Yanda wanda shiga rake sai suna harbin mutane.
Ma wanda suka shiga
Mutum yana wucewa kawai sai ki harbi. Kuma akwai wasu da suka hau Benin na gidajen mutane, su ma suna la'akari da suna zuwa ranar sai su harbi mutum.
Abin nufi da suka zo ma ba maganar za mu shiga mu wuce ba ne, kawai magana ce ta harbi.
Da lokacin da suka zo kawai sun buɗe wuta ne. An ji wuta ne kawai ana harbi. To cikin jimla a taƙaice, bayan kashe-kashen da suka yi da kame-kame, zan baka yadda al'amarin yake a dunkule yanzu. Sun harbi kimanin mutum 100, ko kuma in ce abin ya rutsa da kamar kimanin mutum 100, ba harbi ba. Wanda suka harba sun kai kamar 70. To kuma daga cikinsu sun kashe 17, goma sha, ba zan ci 17 ba, 19. An kashe mutum 19 da harbin harsashi.
A take?
Wasu daga baya suka cika, kamar ɗana na farko wani wanda yake jami'a a Beirut, shi an harbe shi har an kawo shi gida, ya kace a wuce da shi asibiti, amma sun tsare hanya. Saboda haka akan hanya din da jinin sai ya sun hana zuwa asibiti. Wanda suka kashe sanadiyan harbin bindiga mutum 19. Waɗanda kuma sauran kuma cikin 33 da suka kashe, to sun kama su ne suka je da su barikin su suka dinga azabta su sai da suka kashe. Sun kama da ransu da lafiyan suka kai su barikin suka azabta har mutuwa. To kuma haka suka yi ma ‘ya'yana sauran biyun, sun kama su da ransu da lafiyan su ne suka je suka da lokacin ma da ne ƙoƙarin in sanar da wasu ko a ce ga yara na an kama. To lokacin da aka gaya ma shi commanding officer din na yankin Basawa da suke cima FAR, wanda za ki sunansa an ce ko Lieutenant Colonel Oko ne ko Oko, wani abu mai kama da haka. To lokacin da aka ce GOC wanda ya umarce shi ya sakan man ‘ya'yana. Wannan mun yi magana da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, shi Bugumawa, ya ce an umarce shi da ya sake su, saboda haka yanzu ka tura mota a je a karɓo su, amma shi ya ce ba zai bayar da su kai tsaye daga barikin soja ba, wai sai dai a je shi ka a karɓe su asibitin yawa. To sai na ba da na ce a je da mota tun da suka je asibiti mai da marasa lafiya a cikin su. Tun dama kafin nan na ji labarin ɗayansu an harbe shi a ƙafa.
To lokacin kana tsammanin ciwo sai aka
Eh, tun su uku ne ke hannunsu, ɗaya ɗaya an harbe shi a kafa, ina da wannan labarin. To shi kenan sai na ce aje da ambulance. To da ambulance za su haɗu da DPO din Sabon Gari su je su karɓo su, sai aka kama su aka ƙwace ambulance, su sojoji suka kama su. Sai sa ya ga kwamishin 'yan sanda. To sannan sai shi ya tura DPO din nasa shi ya tafi can asibiti. To da ya je ne fa sai da suka haɗu da likitocin mu suka je suka samu lalle sun kashe yaran nan guda biyu, amma sun ka sa su a mota da ransu ne a lokacin da suka yi su asibiti. Suna sa su kafin sa su a mota, shi wannan shi commanding officer din ya harbi shi babban sa, shi dan shekara 22 Ahmad, wanda ke karanta chemical engineering a Shenyang, China, ya harbi shi harbi biyar a baya. Sannan da suka shiga mota suka karaya mishi hannuwa da kafafu har suka kashe shi.
Sauran biyun fa?
Ɗaya ɗaya shi ma suka harbe shi a cinya. Da lokacin da suka yi kwana za su shiga asibiti din, sai suka ga yana motsi, suka caccaka masa wuƙa aka har ya shiga kwakwalwarsa. To suka mika gawawwaki biyu da kuma yaro guda ɗaya da harbi. Akwai wani yaron kuma daban, shi ma yana da harbi wanda ke ba ɗana ba ne, amma yara na guda uku daga ciki. To daga baya sun ba mu gawawwaki sun kai cin asibiti, sai muka fuskanci sau gawawwakin da suka ba mu kamar mutum 12, to duka suna da shaida na azabtarwa. An matsa musu lantarki, an Aka ƙona lantarki, an kuma azabta su sosai. Kafin haka wato da azaba aka kashe su. To yanzu jimla dai sun kashe mutum 33. Cikin wanda jimla wanda suka kashe akwai wani mutum Ibo ne kuma Kirista, sunansa Julius Anyanwu. Yana da wurin workshop da yake yin aikin kafinta na kujeru da sauransu a kusa da wurin. Sai ya je magana da su, yake me yasa kuke harbin mutanen nan, alhali sun daɗe suna wannan taron lafiya lau? Sai suka harbe shi, ya kuma mutu nan take. Sannan kuma wata ma'aikaciyarsa ana ce mata Chibuzo Lebechi, ita ma ta zo don ta ɗauki gawar, ita ma sai suka harbe ta. Yanzu amma ita tana kwance a asibiti. Eh, yanzu cikin kamar mutum 70 da aka ji ma ciwo, an sallami da dama, don wasu harsashi ne ya shiga fita, wasu kuma an cire. To san wanda suke asibiti wanda nasu ya tsanani ya shafi kashi kamar mutum tara ne wanda aka kai su asibitin kashi. Sai kuma akwai wasu da suke kwanciye yanzu asibiti tsawon, amma ɗaya daga cikin su nashi yana da tsanani don an harbe shi a kayan, har yanzu bai san inda yake ba.
To akar makalla, wasu wanda masu sauraron mu za su ana cewa an yi rikici tsakanin 'yan shi'a ne da jami'an tsaro da sauransu makamanta haka. Shin wannan Kudus da aka fita, menene bambancin fitar 'yan shi'a ne suke fita ko yaya abin yake faruwa ne?
To su dai wannan akwai zan ce akwai rugan mutane a nan wanda yake na rashin sani. Tun lokacin da ake wannan taron ana yi a ko'ina ne a duniya, har da manyan-manyan biranen duniya irin su London da Paris da New York da Washington da Beijing, inda mutum zai duba ko a net ko a talabijin zai ga birnin Moscow da Beijing da sauran da duk an yi. Kuma zai sha mamakin wanda suke a New York da London, zai ga hatta akwai Yahudawa, har da malaman Yahudu wanda su ba su goyi bayan abin da ake ma Falastinawa ba, kuma da Kiristoci, har da shugabannin ƙasashe. Wannan Maduro yakan shiga, ya shiga, an yi da shi, Maduro ya shugaban Venezuela, kuma kafin Hugo Chavez, duk wannan da aka ci bayan duk ana yi, an yi kasance ana yi da shi. Saboda haka wannan abu ne ba wani, ni a fahimta ta ba wani abin da zaka kira shi na addini ba, abu ne da ya shafi mutunci, wanda duk ransa yake ganin bai goyi bayan abin da ake biyan shi dan adam ne mai tausayi, ya shafe shi. Saboda haka amma mu a nan su suke cewa kadan suka zo za su ga bi alal misalin ka ce ma wani abu ne mai kama da shi a sai mu tambaye, sai mu ce to idan shi ne su sojojin da suka zo suka yarda su kuma sunna ne, ai shi'a da sunna cikin musulunci ne ake samun su, to su sojan su sunna ne. Sannan kuma idan abin ma ya shi addini ne, shi addinin musulunci ne, shi Julius Anyanwu da Chibuzo Lebechi ce shi Julius Anyanwu an kashe shi, Chibuzo kuma an ji mata ciwo. To ita kuma yawa mai addini dai idan galwar shi Julius Anyanwu, Allah ya tausaya masa, ya fai magana ne na hankali, kuma dattijo ne dan shekara 68, zai kasance da ganin shi za su ga mutum ne kamar dattijo, kuma yana musu magana hankali, amma sun kashe shi. To kaga ta ina ne wannan maganar wani shi a yi taso?
Menene gaskiya da aka ce gwamnan Kaduna ya zo zai wuce ta wurin taron, aka ce sai ya koma ba zai ratsa tsakiya ba?
A lalle bai ka tambaye shi wannan, amma ni na san gwamnan Kano bai zo wurin lokacin, lalle bai zo lokacin.
To abin da ya ba mutane mamaki a karam kalla, kowa yana tunanin cewa wannan abu da ya faru, musamman da ya faru akan 'ya'yanka, kowa yana tunanin ai kila Kaduna ba za ta rikice saboda wannan abu da ya faru, za ka ji zafi, kana da mabiya da sauransu, za ka iya cewa ai kaza a yi. Cikin ban mamaki kuma na mutane sai gashi an ce ai ka ce kai ka hakura. Menene abin da ya
Ba na ce na hakura ba ne, ai na san wanda ya ma, ba mutane suka yi man ba, ba dan zan yi rigima da su. Amma na san cewa waɗanda suke iko da ƙasar nan ko kuma wanda suke iko da su, su suka aiko domin a yi wannan kisa. Sai dai kashe 'ya'yana ya bani mamaki, domin ni suke jin haushi. Menene idan ni na yi muku laifi, 'ya'yana sun muku laifi, ga sai ku so ku kashe ni ku ƙyale man 'ya'ya. Don su in kana jin haushin mutum sai ka je kashe masa ɗansa. Laifin ne ana kama 'ya'ya da laifin 'ya'yansu. Duk gabanin ga muka duk mafi yawan yaran da aka kashe gaba ɗayansu irin waɗanda ke yan ƙasa da shekara 20 ne, da yan ƙasa mafi yawan su yan ƙasa da 20 ne. Kuma a cikinsu akwai yaro ɗan shekara 4 da kuma wata yarinya yar shekara 9. Sauran mafi yawan su in ka yara ne wanda ba su kai shekara 20 ba. Sai kaɗan kama a cikin yara na uku da aka kashe, Ɗaya ɗan shekara 22 ne, ɗaya ɗan shekara 24, ɗaya ɗan 19. Ba wanda ya haura shekara 30 in ban da wannan dattijo Julius Anyanwu ɗan shekara 68.
To da kace ka ce baka ce ka haƙura ba, wani mataki kai tunanin misali za ka?
A yanzu abin da yake gaban mu shine mu rufe gawawwakin mu, mu zauna mu yi jaje. Yau shi kuma muke yawa, saboda haka ba wani abin da ke gaban mu ke kaga ma yau ma mun yi addu'an bakwai yawa, saboda haka a bar mu da jimamin da muke ciki insha Allah.
To akram kallah, sai in ce na gode.